Nasara a'a, yana riƙe da makami, yana riƙe da AK-47, yana riƙe da bindiga, kai ba ka da. To ga lokacin da kai tunani ne za ka yi. To a ƙarƙashin wannan ne kana iya misali kiran jami'an tsaro da buƙatar cewa kuma da kana fatan cewa idan ka kira za su taho a cikin ɗan ƙaramin lokaci. To wani lokaci inda muke da matsala ke kasancewa su jami'an tsaron namu, ko da mun yi musu waya, ba dole ba ne mu taho. To a ƙarƙashin wannan akwai shawarwari da muke bayarwa. Muna iya rage haɗin haka ya faru. Ta yaya za mu rage haka ya faru kafin matsalar ta samu yi ƙoƙari mu samu alaƙa tsakanin da wayannan jami'an. Misali, a nan unguwar da muke, ina ne ofishin 'yan sanda wanda ya fi kusa da mu? Cikin mu suwa ne suka taɓa zuwa suka gaida su, kuma muka gabatar da kanmu cewa a'a, ai ga ni ne wani kaza, gidana a cikin estate Prince and Princess, na zo ne in gaida a gaisa. Wani lokacin kana da biyo wata ko ɗan paket da ruwa aka kai musu, na kawo muku ne wannan matsayin kuma da wani ya musu. Wannan zai taimaka da lokacin Allah ya sa misali ka sadu da shi DPO ɗin, ka karɓi lambarsa, shi ma ya karɓi naka. To ranar da kake buƙatar za ka ga insha Allah cikin ɗan ƙaramin lokaci za su. To amma yawanci za ka da rauni a wannan akwai buƙatar da kai na da. To a taƙaice dai waɗannan abubuwan idan za mu iya yin a dukkan wurare inda muke da buƙatar tsaro. Na yi amfani da misali da gidajen, amma muna iya yin amfani da wayannan wurare ba ba. In na yi amfani da misali na masallaci, idan muka ɗauki wayannan abubuwan, na da farko na yi batun sace-sacen kasan wayanda ake yi. To a ƙarƙashin wannan muna iya misali sa ido a wurin da ake ajiye takalma a lokacin da ake sallah, idan akwai wani wuraren aka gini wanda yake sa ido. Zan bayar da misali a masallacin Almuru. Idan cikin akwai da ke zuwa masallacin Almuru, za ka ga sun yi haka inda ake ajiye takalma nan, kowa da ake yi za ka ga sun ajiye wani kujerarsa yana zaune. Abubuwa da yake na farko, yana sa ido a kan wanda yake shigowa masallaci, da biyu kuma yana sa ido a kan takalman da masallata suka bari. To wannan yana rage sace-sace da ake yi na takalma da sauransu. Wannan misali ne bayan haka da kake da sauran za mu iya amfani da matakai na rage matsalolin tsaro a cikin muhammad da muke ciki. Zan ƙara nan na farko na yi batun barrier, katanga ko shi. Na biyu, detection, wato idan an samu wani wanda ya ƙetaro shi katangar ko shingen, a sanar da wannan yana kasancewa visual ta ido ko kuma ta samu wato sauti wanda zai sanar da cewa. Sai batun na uku, wato surveillance, ta yaya za mu gano menene ya ƙetare shi wannan shingen? To gano wannan yana da nasaba da amfani da abubuwa na zamani, wato na'urori na kimiyya. Sai na ƙarshe shi ne response. Mun gano abu ne wanda yake da buƙatar ɗau mataki a kai, mun kawo mu da kanmu ko kuma a buƙatar mu kira jami'an tsaro. Muna bayar da shawarwari na yadda za a yi rage dogon lokaci da yake da jami'an tsaro domin su kawo mana agaji. Insha Allah da kuke wannan zai da rage matsaloli wanda muke samu na tsaro a wuraren da muke. To bayan da haka kuma ina son ɗan yi mana da ɗan bita a kan shi matsalar sace-sace wanda ake cewa crime, wanda kusan ya yawaita a tsakanin mu da wurare da muke harka na gida ko kuma na kasuwanci. To a ƙarƙashin wannan akwai wani abu da ake ce crime triangle, wanda yawancin mutane ganin san shi wannan crime triangle. To ina son ɗan yi mana magana a kai, a mai yiwuwa kila zai taimaka mana a wurin ɗaukar matakai na rage sace-sace da ake samu yanzu a wurare na kasuwanci da gidajen. Shi wannan crime triangle yana da abubuwa ne guda uku, wanda kusan shi kimiyya da bincike da aka yi ana cewa sai an samu kasancewar abubuwan nan guda uku kafin a samu crime, wato matsala na sace-sace. Menene wayannan abubuwan? Na farko shine abin da turanci ake ce suitable target ko victim. Menene shi wannan suitable target? Wato kasancewa ga abu wanda za a iya sacewa. Wannan Kusan za mu ce very simple, abu ne wanda kowa zai iya sani. To amma kuma yana da matsala. Me yasa yake da matsala? Don ana yawan samun shi wannan suitable target victim. Ma'ana idan ɓarawo yana son ya yi sata, idan bai samu wanda zai sata ba, kun ga ba zai yi sata ba. To kusan kamar yadda na ce, obvious abu ne wanda gashi na yana tare da mutum sani. To amma wasu irin matakai ne za mu ɗauka? To kusan magana da nake yi. Abu na biyu a ƙarƙashin shi wannan crime triangle shi ne wanda yake son ya yi laifin dole ne ya kasance shi ma yana son ya yi laifin. Ma'ana abu na farko ga abin da za a sace, wato suitable target for victim. Sai abu na biyu shine wanda yake son ya yi laifin, wato motivated offender. Idan guda biyu ne suka kasance, sai abu na uku kafin a samu matsala ta tsaro, wato kasancewa a turanci muna ce mishi guardian. Idan lokacin da babu wanda yake sa ido akan abin da ake son a sace, to lokacin da za a ga an samu matsala na tsaro idan waɗannan abubuwan guda uku suka kasance. Na farko da ƙara nanatawa, wato suitable target, wanda za a yi sata kansa kuma wanda za a yi abin da za a sace. Abu na biyu shine wanda yake son ya yi sata. Abu na uku shine rashin wanda zai sa ido akan abin da za a sace. To a ƙarƙashin wannan duka za ka ga idan muka yi amfani da jawabin ne na farko kafin muka ga muka haɗa wani, za ka ga lokacin da za ka iya samun matsala. Yanzu misali na yi amfani da misali da na bayar na takalma a gaban masallaci wani da lokaci muke samun matsala na sace. To muka yi amfani da wannan, na farko takalma shi ne misalin da bayar abin da ake son a sace. Abu na biyu shine wanda ya zo da buƙatar ya sace. Mutum da ya zo sallah, amma a cikin ransa ya riga na sa ransa cewa a'a, ba sallah da wuri ba. Idan zan yi sallah ko lokacin masallata suna sallah, ni zan je in sace takalma masallata. Kun ga abubuwan da biyu sun haɗe. Abu na uku shine rashin wanda zai sa ido akan takalma. To lokacin da zai sata, wannan zai sa ido akan takalma baya. To sai masana kimiyyar, wato criminology, da ke sa ido wanda ke nazari akan matsalar sace-sace, sai suka ce idan kana son ka hana a yi sata, to dole ne ka cikin abubuwan nan guda uku, ko ɗaya daga cikin su ka cire su. Idan ka cire su, lokacin ne ba za a samu matsalar sace-sace ba. Idan muka tsaya kan shi a victim ɗin, wato abin da ake son a sace, misali muna da wasu takalma, idan ba mu da wanda zai sa ido akan takalma, to sai mu yi akwati ƙanana ƙanana, mu saka akwatin a cikin masallaci, yadda duk wanda ya zo sallah muna iya bayar da shawara da kamar takalma a waje, to shi wannan takalma cikin masallaci ka saka a cikin akwatin. To kun ga an ɗebe shi wannan abu na farko kenan na kasancewa akwai abin da za a sata. To haka ma idan kai amfani da gidanka, kai ne kana da gwalagwalai, mace kina da gwalagwalai a gida, a maimakon ki ɗauki koyi gwalagwalan sai kika bar su a wuri inda shi ɓarawo zai iya gani. Wanda ɓarawo yana kasancewa ɓarawo na waje ko kuma ɓarawo na cikin gida. To a ƙarƙashin shi wannan tsari wanda aka gabatar da aka ce a'a, kar ka bar gwalagwalan a wurin da shi wannan wanda zai sata zai gani, ka ɓoye shi a wurin wanda zai gani. To haka ma abu na biyu, wato kasancewa akwai wanda ke da buƙatar ya yi sata, abin da turanci ake ce motivated offender. To misali, wa'azi yana iya rage wannan, amma ba dole ba ne ya kawar da shi, amma ya kasance zai iya rage wa. Alhamdulillah, malamai suna ƙoƙari wurin nuna illar da sata ke yi a al'umma. Wannan aka yi dace wanda misali yana da rabo zai iya jin irin wannan, amma ba dole ba ne. Kusan cewa control is good, control is good, but control is better. Wato yadda yana da kyau, amma kuma ka sa matakai na hanawa shi ne. To a ƙarƙashin wannan, duk da wa'azin da ake yi da kuma sanarwa da faɗakarwa da ake yi, to kamata ya yi mu riƙa sa abubuwan da za su hana shi wanda yake da buƙatar ya yi sata. To misali da bayan faɗakarwa, duk da ana wa'azi kuma wani lokaci ana kasancewa akwai masu sa ido, a yi ƙoƙari a ya zan akwai matakai na hanawa. Misali, na kawo batun kyamara. Wani lokaci kyamara yana iya hana ɓarawo, har dai ɓarawo ya gida. Me yasa? Dan ya san cewa idan an zo an ga bidiyo footage za a ga fuskar. To ga lokacin in ya ga kyamara, zai tunanin cewa wannan footage da za a gani daga baya zai ga, za a gano cewa ni ne na yi wannan sata. Kun Zai iya hana shi. To a taƙaice dai akwai hanyoyi da yawa wanda za a iya rage kasancewa ko da mutum ya zo da niyyar da ya sata, idan an sa matakai na hana shi, za a iya canza shi wannan abu ne, wato motivated predator. Sai na ƙarshe, kasancewa a sa wani guardian wanda zai rinka sa ido. Wannan yana iya kasancewa shi kanshi kamera yana iya zama guardian. Wato a taƙaice dai, idan muka ɗau mataki na sa ido ɗin, zai iya rage irin wayannan matsaloli na sace-sace da ake samu a tsakanin wurare ne ko gidajen, wuraren bauta da wuraren ayyukan. Ba ƙarƙashin wannan, kamar yadda nake cewa, akwai matakai-matakai wayanda na ɗan gutsura maka ne kaɗan. Akwai buƙatar mun ƙara bincike a wani lokaci ma ana da buƙata a ɗauki shi masani wanda aikin da ne ya ba mu shawarwari. Amma dai wayannan ƙananan ƙananan shawarwari ba, insha Allah wannan tsara za ta taimaka wurin rage wayannan matsaloli. Sai abu na ƙarshe wanda nake son gabatar da akwai matsalolin da tsaro sun yawa, kuma kamar yadda na faɗi a farko, muna cikin wani yanayi wanda ita hukuma wanda ita ce take da haƙƙi ta ɗaukar matakai, gaskiya ta gaza. Saboda haka akwai buƙatar mu a matsayin na shugabanni, iyaye, ɗaukar matakai. Misali, mu dinga bayar da shawarwari ga ƴaƴanmu, kuma mu kan ma mu ɗaukar matakai. Waɗannan ne za ku tabbatar da za a biya mu insha Allah. Sannan akwai wani app wanda bai kira app da Hausa, amma duk wani wanda yake da babban waya, akwai app wanda zan bayar da shawara ni ƙoƙari ne da wani din wayar, ana ce ma app din Citizen Aid. Shi wannan Citizen Aid din, kamar yadda ake turanci, Citizen sai Aid, AID, app ne wanda free, ba sai ka biya wani kuɗi ba, za ka download shi. To a ƙarƙashin sa Citizen Aid din akwai shawarwari da yawa wanda suka bayar. Yanzu misali waɗanda yawancin Citizen Aid, citizen, ɗan ƙasa, citizen sai aid, AID, yana nan idan ka shiga cikin waya, App Store, idan Android kake da shi, ka shiga Google Store ko idan kuma Apple ne ka shiga Apple abin naka, za ka gani Citizen Aid yana da yellow. Idan ka download ɗin shi, akwai shawarwari da yawa idan ka samu matsala da tsaro, wani matakai za ka ɗauka a kai ka da kai kanka kafin jami'an tsaro su zo. Yawancin wayanda muka kalla footage, wato bidiyo na wannan hari da aka yi na jirgin ƙasa, yawanci akwai kurakurai da suka yi. To idan aka yi amfani da shawarwari waɗanda suke suka bayar, za ka ga yawanci insha Allah za mu rage wayannan matsaloli da aka shiga. Misali, in ka ji harbin bindiga, to akwai shawarwari da za su bayar. Kar ka ji harbin bindiga ka tsaya tsaye, kana jin ƙarar bindiga ka kwanta flat, wannan zai rage kasancewa shi bullet ɗin ya same ka. Sannan idan ma bullet ɗin ya same ka, me za ka yi? Akwai shawarwari da suka bayar, ka danna shi inda ciwon yake da jini ya rage fitowa. Wani lokaci wannan shi ne kasancewa tsakanin ka fita daga cikin wannan yanayi har a kawo maka magani, ko kuma matsala ce wanda kasance na ajalin ɗan ajalin. Wata mai jini akwai shawarwari da yawa ke ƙarƙashin shi wannan security, tun daga hari na bindiga da hari na bom da kuma dai na wuƙa idan muka yi amfani da insha Allah za su rage wannan. Alhamdulillah, ma da ya da akwai tambayoyi da yake zai insha Allah.
Alhamdulillah, Allahu Akbar. A godiya muke, Allah ya saka ma dakta da alkhairi. Kuma kamar yadda yake cewa yana sai ba mu lokacin da za mu yi tambayoyi. Idan akwai tambayoyi sai a kawo. Kuma ina fatar lokacin da dakta yake jawabi muna da alƙalamin mu, muna rubuta abubuwan da yake faɗi. Saboda wani abu in ka ji shi tashin farko akwai yiwuwar za ka saurin manta shi. Amma ka rubuta, insha Allah ta'ala ko da yaushe za ka riƙa ainihin koma gare shi. Wannan ɗaukar da ake yi, insha Allah ta'ala zai zama to alkhairi gare mu. Larabawa suna cewa ma kutiba karra wa ma hufiza farra. Da abin da aka rubuta to yana nan komai tsawon daɗewa. Amma abin da aka haddace wata wata rana za ka neme shi ka rasa. Ba ma fatan mu nema mu rasa. Domin wayannan shawarwari ne masu tsada kamar yadda na gaya mana.
Tambayoyi, za mu fara ainihin karanta tambayoyin da aka rubuta. In so waɗanda suke da tambaya kuma da waƙa sun ana iya ba su dama. Wannan yake cewa, muna wa malam barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi, amin. Tambayar farko, malam, a matsayinka na ƙwararre, wannan irin shawara za ka bai wa gwamnatin tarayya domin inganta tsaro a ƙasar? Wannan ba tambaya ba ce ko? Kuma ina ganin zan iya cin bakin dakta da albasa, kuma na san insha Allah zai haɗe albasa, saboda shawarwarin da suke bayarwa a kafafen yaɗa labarai, wasu shawarwarin ma sai ka ɗauka waɗansu sun gama hira za a zo a kakka masu Allah sai kai ke nan. To kaga suna yin wannan ƙoƙari, sai dai kash ba lalai ba ne su hukumar su ci shawarwari, ba lalai ba ne. An fahimci wannan, saboda su ta yi wa ko wani abu da ya fi damu su ba wannan. Kuma harkar tsaro, harkar rayuwa ita ta dame mu. Wannan shawara ce aka bai wa ainihin dakta, wanda wataƙila zai ɗan yi tarihi kan. Sai tambaya ta biyu, akwai wasu wurare da aka sa su surveillance in the detectors, but still an shiga an yi sata. To malam, yaya mutum zai yi? Wato akwai wasu wurare batun surveillance an sa detectors ne ke ce detectors, amma still kuma an shiga an yi sata. To wannan tambaya ce, ya mutum zai yi? Wannan harkar ba ta wuce ta dakta ce, kaga ba zai iya ci mishi albasa. Tambaya ta uku, malam, wani irin shawara za ka bai wa matasa domin kar su fada cikin harkar kidnapping? Gaskiya malam, matasa na cikin wani hali, lokaci guda sai a zo gare su. Subhanallah. Wannan ma tambayar dakta ce. Wasu suna cewa wai ko dakta zai dan takaita jawabin da yi cikin harshen Turanci, saboda wanda su Hausa su ba ta da kwari, ainihin su ma su samu fa'ida. Wannan ina ganin
Alhamdulillah, na gani bari in fara da takaitawa cikin Turanci, sannan sai in biyo bayan da wasu tambayoyi guda uku ke ko guda biyu da ke mana ya bayar da For the benefit of our English-speaking Ummah, what I discussed are what are called principles of security. I wasn't given a topic, and so I decided to just offer principles and hoping that we will use these principles in our various lives. Some of us, our concerns are security concerns that have to do with our own spaces. Some of us where we worship, the mosque, as an example, and some of us at our work places. Some of us for journey management, travel from A to point B. So I started by giving the basic principle of security, and I said there were three, starting from awareness. The number one principle in security that is required of us is what is called situational awareness. In other words, how do we become aware of the threats in our environment? And I gave the example of a mosque environment, depending on where the mosque is located. I used the example, perhaps one of the threats in this environment, this is where we are, this and this and is theft of our shoes and footwear. When you come to the mosque and you leave your footwear outside, somebody may decide to steal it. Now that's an example of a threat. But I also gave the example of the Banex Mosque, when I think it was in 2014, someone dropped a bomb in front of the mosque. And unfortunately,
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.